أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu girma, za mu ci gaba da darasinmu mai taken wato mu san ibadanmu ko mu koyi ibadanmu. Yau abin da za mu magana a kai shine illar rashin yin addu'a idan za a shiga bayan ɗaki ko bayan gida. A baya mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana addu'a ta shiga bayan gida. To menene illar wannan addu'a ko menene illar da zai samu mutum idan bai wannan addu'a ba? Hakika Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa ya yi mana bayani na irin ƙiyayya mai tsanani da shaidanu suke mana. Ayoyi da dama cikin Alkur'ani sun yi bayani akan haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya mana addu'a akan duk wani motsi, zama da tashi da za mu yi addu'a. Ya koya mana addu'a, addu'ar shiga banɗaki, addu'ar kwanciya bacci, addu'ar cin abinci. Duk wannan ana yin su ne domin mu samu kariya daga waɗannan shaidanu. Addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana ta shiga bayan ɗaki ita ce addu'ar da Anas bin Malik, Allah ya da shi, ya ruwaito cewa Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, idan musulmi zai shiga ban ɗaki ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith." Ma'ana, Allah ka tsare ni daga shafan shaidanu maza da mata da ke cikin wannan banɗaki. Domin banɗaki yana ɗaya daga cikin wurare guda uku mafiya sharri, mafiya zama matattaran shaidanu, da bayan ɗaki, da kan juji wato bola kenan, da kuma makabarta. Ɗan uwa, idan kana da filinka da kake da niyan zaka gina gida, kar ka bar shi a buɗe mutane suna zuba bola a wannan gurin. Idan sun zuba bola a wannan guri, ko an zo an kwashe bolan nan ka zo ka yi gini, to shiɗanun da ke wannan gurin ba za su bar gurin ba sai ka dage. Haka bayan gida, komin kyan banɗaki da mutum yake ganin banɗakinsa mai kyau ne, muddin za a tsuguna a yi ba haya ko zai gangara shiga cikin sokawe, to lallai bannan banɗaki ka yi addu'a kafin ka shiga. Kada wannan kyan banɗakin ka ya ruɗe ka, ka dinga ganin ba sai ka yi addu'a ba. Wannan addu'a da manzo Allah sallama ya koya mana, lallai ne mu dage mu dinga yi a duk lokacin da za mu shiga bayan ɗaki. Illa da ke faruwa idan mutum bai wannan addu'a ba tana da yawa. Hakika idan Allah bai kare ba, wanda yake shiga bayan ɗaki baya addu'a zai iya gamuwa da ɗayan waɗannan matsaloli. Na ɗaya, ko ya samu shafar shaiɗanu su shafe shi, ya yi ta rashin lafiya, ya yi ta zuwa asibiti, ana ta guje-guje, yana shan magani kala-kala, amma ba zai ji daɗin jikinsa ba. Rashin yin addu'an shiga banɗaki yana jawo wannan. Na biyu, yana jawo bugun shaiɗanu, su buge mutum ya faɗi a bayan ɗaki. In ba a isa ba, mutum ya tashi ya rasa wani ɓangare na jikinsa, hannunsa ya shanye ko ƙafarsa ta shanye. Abu na uku da ke iya samun mutum idan yana shiga bayan ɗaki baya wannan addu'a, kuma ya tuɓe ya wanka kuma a tsaye, masu wanka a tsaye a cikin banɗaki, to haƙiƙa akwai haɗarin kamuwa da macen dare idan namiji ne. Na huɗu, akwai haɗarin kamuwa Da namijin dare idan mace ce. Waɗannan shaidanu guda biyu, da namijin dare da macen dare, matsalolin da suke haifa wa ɗan adam suna da yawa. Idan namiji ya samu macen dare ta aure shi, la haula wala quwwata illa billah, Allah ka tsare mu, zai samu matsaloli aƙalla guda huɗu wanda suke manya-manya. Idan mace namijin dare ya aure ta, za ta iya gamawa da matsala aƙalla guda bakwai a sakamakon rashin yin addu'a, kuma ta shiga banɗaki ta yi wanka a tsaye. Na biyar, mace mai ciki. Idan mace tana da ciki tana shiga banɗaki babu addu'a, tana iya gamuwa da matsaloli aƙalla guda huɗu da za su shafe ta, matsala guda huɗu aƙalla da za su shafi yaranta, yaron da za ta haifa a cikinta. To muna roƙon Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kiyayewa. A kiyaye da wannan addu'a kafin a shiga banɗaki. Wallahi duk mutumin da ya wannan addu'a, kowace addu'a ce manzo Allah ce ka yi ta akan wani al'amari, wallahi idan ka yi ta za ka zauna lafiya. Idan baka yi ta ba kuwa, akwai yiwuwar ka gamu da matsala daga cikin matsalolin da ake maka, da ake guje maka. Muna fatan Allah ya kare mu da sharrin shaidanu. Allah ya ba mu ikon aiwatar da addu'o'in da Annabi koya mana akan komai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.